إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا جمعة 9 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine majalisi na 10 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan Bakirwa Bypass, Kaduna. Muna na cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 145. Sai dai kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wani ce, assalamu alaikum, an ce idan mutum ya karanta Alkur'ani mai girma zai samu lada 10 a kowane harfi. To sai ce haka abun yake wajen sauraron karatun Alkur'ani? To wannan matsala malamai sun yi saɓani a kanta. Farko dai, sauraron Ƙur'ani ibada ce mai girma wanda aka ba da umarni a yi ta. Har ma suke ganin cewa sauraron Ƙur'ani in ana yin shi wajibi ne. Domin Allah ce idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ana karatun Ƙur'ani ku saurare shi kuma ku shiru ko ku samu rahama. Shi sa hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi dan Mas'ud ko Ubay ibn Ka'ab ya karanta mai Qur'ani. Sai yake cewa na karanta ma Qur'ani alhali gare ka aka saukar da Qur'anin. Sai manzo Allah ce ina so in ji shi daga wani na. Ya karanta mai suratul Nisa. Saboda karatun Qur'ani da sauraron sa kowace ibada ce mai girma. Wasu malamai suka ce karatun Qur'ani ya fi sauraro lada. Saboda shi aiki ne kuma shi ne aka fi kawo nassoshi a kansa. Wasu suka ce a'a, lallai sauraro ya fi lada, domin idan mutum yana sauraro wani zubin ya fi samun natsuwa, ya fi samun tadabburin ayoyi. Shi kuma Ƙur'ani daman babban abin da ake so sanda ake karanta shi tadabburi. To mai sauraro ya fi mai karatu wani zubin tadabburi. Shi mai karatu kila hankalin shi yakan koma wajen ainihin hadda da kuma tajwidi da maddi da sauransu, amma mai sauraro ma'anonin ya fi mai da hankali. Kamar da Allah ce alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Kaga sai ce in an karanta musu ayoyin Allah wanda shine Qur'ani, sai hakan ya ƙara musu imani. Amma a taƙaice abin da wasu malamai suka ce shine, a asali za mu iya cewa da mai karatu da mai ainihin sauraro za su iya zama sun yi tarayya a lada, amma kowane mutum gwargwadon abin da ya samu na imani da natsuwa da tadabburi, gwargwadon abin da zai samu. So ba a koda yaushe ba ne za a ce mai karatu yafi mai sauraro, ba a koda yaushe ba ne za a ce mai sauraro yafi mai karatu. Akwai mai sauraron da yafi mai karatu, akwai mai karatun da yafi mai sauraro, gwargwadon tadabburi, tunani game da ayoyin da kuma yadda ayoyin suke ma tasiri a zuciyarka, gwargwadon natsuwarka da kai, gwargwadon abin da zaka samu. Idan ya zama mai karatu ya fi natsuwa da tadabburin abin da yake karantawa fiye da wanda yake sauraro, a nan mai karatu ya fi lada. Idan kuma ya karanta ya zama shi mai sauraron ya fi mai karatun natsuwa da tintintini da tadabburin abin da ake karantawa, a nan mai sauraro ya fi mai karatu lada. Saboda ana kallon manufar karatun Ƙur'ani, wanda ya fi tabbatar da su a kansa to shi ya fi. Ina fata an gane. Sai tambaya ta biyu yake cewa ina jin wasu na cewa bikin saukar Ƙur'ani da taron musabaka bid'a ne, kamar dai bikin maulidi yake. To game da saukar Ƙur'ani, idan mutum ya sauke Ƙur'ani ya tara mutane ya walima ko ya murna, akwai athar da aka rawaito duk da babu tabbacin ingancin su. Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi na Shu'ab al-Iman ya rawaito athar cewa Umar Bin Khattab ta'allama al-Baqara fi 12 sana. Ya koyi suratul Baqara a cikin shekara 12. Ba wai koya irin namu na hadda ba, a koyanta da ma'anarta da tafsirinta da komai. Da masu sahabbai sukan koyi Qur'ani ne tare da ma'anonin Qur'anin da aikin shi. Su suna karatu ne tare da aiki. Ba mu ba za mu sauke gaba ɗaya, kila ma ba musamman a nan abin da muke karanta. To aka ce falamma khatamaha nahara jazuran. Lokacin da ya sauke Bakara sai ya soke raƙumi a matsayin walima, ya kira mutane aka ci. Haka Imamu Zarqani cikin Sharhul Muwatta ya ambaci wannan asar din. Haka wasu malaman kamar Khatibul Baghdadi shi ma a tarjama wani rawi da ya rawaito wannan asar din ya ambace shi. To wannan asar din har yanzu babu tabbacin ya inganta ko bai inganta ba ta ɓangare na kenan. Shi yasa wasu suka ce aikin sahabbai bai gudana akan duk sanda mutum ya sauka sai ya tara mutane yayi walima. Mafi yawancin sahabbai ba su haka, ko su ko ƴaƴansu. Wasu suka ce barin shi shi yafi. Wasu kuma suka ce a'a, ba laifi ba ne idan mutum ba ya ɗauki abin a matsayin ibada ba. An gane ko? In baka ɗauke shi a matsayin ibada ba, kawai ka ɗauke shi a babi na al'ada, kayi wani abu kamar yadda mutum ya gida yake walima ko? Idan mutum ya samu wani abu na farin ciki yi walima. So wasu na ganin ba laifi ba ne, wallahu a'lam. Haka musabaka ita ma akwai saɓani, ko in ce wasu suna ganin bid'a ce tunda ba a yi musabaka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu kuma suna ɗaukar ta a matsayin al-masalihul mursala. Na ce masalihul mursala ita ce wata maslaha da shari'a ba ta yi itibarin ta ba kuma ba ta yi ilga'in ta ba, amma kuma an jaraba an ga cewa tana da amfani. Domin musabaka tana ƙarfafa, tana da amfani guda biyu. Amfani na farko, yakan sa wanda ya hadda Qur'ani karatun shi ya kyau, saboda gyare-gyaren da ake yi da fike-fiken da ake yi, za ga mutum ya iya karanta Qur'ani. Sannan kuma takan shajja'a, takan ƙarfafa gwiwar yara ƙanana don su yi karatu ɗin. To wasu sun abin da suka kalla kenan, suke ganin cewa wannan ita ma musabaka masu yin ta ba su ɗauke ta a matsayin ibada ba, kamar wasila ce. Ita kuma wasila akan ce tana da bambanci da gaya. Gaya shine asalin ibada, ita wannan baka yi sai an saka. Amma al-aslu fil alwasa'il al-ibaha. Masalan kamar yanzu karatun nan da muke, kaga yanzu ana ɗaukar shi a Facebook, ana sawa a group na WhatsApp, ana sawa a gidan rediyo. Amma manzo Allah a rayuwar shi gaba ɗaya bai taɓa yin karatu an ɗauka ba, saboda lokacin babu kayan ɗauka ɗin. To yanzu wannan ɗaukar, yanzu mu ma mu karatu shiru ka a ɗauka shi yafi mi koyi da annabi ko a ɗauka. An ce a ɗauka, to annabi bai ɗauka ba, shi ma ai karatu ne, kuma ba ma abin ɗaukar. To amma wannan ɗauka ɗin wasila ce ta yaɗa ilimin, ko ba ka ba ne? Ba shi ba ne gaya. Ba mu ɗaukar wannan a matsayin ibada mai zaman kanta, kamar wata hanya ce kawai ake yi don a yaɗa ilimi, amma ba ita bace ibada. Ina fata an gane. To ita musabaka ana ɗaukar ta a matsayin hanyar da za a bi wajen ƙarfafa karatun Qur'ani tsakanin mutane. Ko shakka babu musabaka tana da tasiri wajen kaga yara sun taso da karatu, kuma karatu ingantacce mai kyau. Sannan kuma tana sa ma wasu ƙarfin gwiwa su ƙara karatu. To wanda suka ɗauki musabaka a matsayin wasila ba gaya ba, to ba maganar bid'a, sai da ce masalihul mursala, manan wasila, hanya da za a bi wajen ƙarfafa karatun Qur'ani da inganta shi, sai ga musabaka tana taimakawa. To in an yi, muna fata bai zai zama akwai matsala ba, wallahu a'lam. Sai wannan yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, amin. Don Allah ina son a yi min fassarar wannan ayar. Ya rubutu ayoyi guda biyu, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, cikin suratul Hajj kenan. Summa cikin suratul summa ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Wayannan ayoyin guda biyu akwai maganganu da dama akan su, amma a taƙaice tunda ba nan muke tafsiri ba, wa inna yawman inda rabbika, yini ɗaya a gurin mahaliccinka Allah, ka alfi sanatin, kaman shekara 1000 ne, mimma ta'uddun, cikin abin da mu muke irgawa. So yini ɗaya a gurin Allah tsawon shi ya kai shekara 1000 a gurin mu. Malamai suka ce wannan yinin ana nufin yini da ka sani cikin kwanakin shekara. Kwana ɗaya a shekara ɗaya da za ka yi kwana ɗaya, to tsawon na Allah subhanahu wataala tsawon shi a gurin mu kamar shekara 1000 ne. Yasa Allah baya ganin tsawon abu, mu ne muke ganin tsawon shi ko? Yawa. Wannan kuma cikin suratu Sajada, yudabbiru al-amra min as-sama'i Ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sana. Suka ce wannan tsawon daga sama ne zuwa ƙasa. Wasu suka ce daga sama, tsawon sama, tafiyar take daga sama a zo ƙasa shekara 500 ne. Daga ƙasa kuma a tashi a je sama shi ma shekara nawa? 500. In ka hada ya zama dubu. Shine ma'ana summa ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sana. Sai mala'ikan ya tashi zuwa ga Allah a yinin da yake gwargwadon yinin inda alissafin mu ne shekara 1000 ne, amma saboda ƙarfin mala'ika da saurin mala'ika cikin kyaftawar ido ya kai sama kawai. Amma miqdaruhu indana, gwargwadon wannan tafiyar inda a gurinmu ne to shekara 1000 ne, zuwa shekara 500, dawowa shekara 500. Wasu kuma su ce a zuwan kawai daga ƙasa zuwa sama shekara 1000 ne, amma shi mala'ika yakan yi shi cikin kyaftawar ido. To akwai kuma na suratul ma'arij wanda shi ma shi ya magana kan 50 alf sana ko wasu ka ce ranar tashi, tsawon ranar tashi alƙiyama ake nufi, wallahu a'lam. Sai wannan yake cewa salamu alaikum, ya ce yana son a mai bayanin sunayen su wane ne rabbaniyun da Allah ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab. Ar-rabbani nisba ne zuwa ga ar-rabb, sai aka ƙara nun, ne kuma ce rabbi sai aka ce rabbaniyun, aka ƙara alifun da kuma nunun, sai aka kawo ya'un nisba. A taƙaice suka ce al'alimun rabbani shine alladhi yadinu al'alimu bidinin rabb alladhi ya'malu bi ilmi, wanda ya san addinin Allah, malamin Allah kenan ko kai cewa ar-rabbani shine malamin da ya san addinin Allah wanda kuma yake aiki da iliminsa. To duk wanda ya san ilimi, ya san addinin Allah kuma ya aiki da shi, yake aiki da shi, yake koyar da shi, ya zama rabbaniyin. Wasu ka ce Ibn Abbas ke cewa su ne hukama, ulama, hulama, su ne masu hikima, masu ilimi kuma masu haƙuri. A taƙaice dai rabbani shine malami masanin addini wanda yake aiki da iliminsa. Wanda ce malam mutum ne Allah ya ɗaura min sansa, ko da yaushe ina ƙoƙarin kyautata masa, amma kuma ni ban samin haka daga gare shi. Malam ina buƙatar shawara yadda zan yi da shi, zan daina kyautatawa ne, na gode. To yana da alaƙa waye wannan mutumin? Dan uwanka ne, ƙaninka ne, ko yayanka, ko babanka, ko wani makocinka? To idan dan uwanka ne wannan ka ci gaba, kana kyautata mai, shi baya kyautata mai, baya kyautata ma, dama haka ake so. Wannan shine haƙiƙanin kyautatawa. An tasila man qata'aka wa tuti man mana'aka wa ta'fu amman zalamaka. Wannan shine kyakkyawan hali da aka ce kuzil afwa wa amur bil urf. Ka sada wanda ya yanke maka, wanda ya bai zuwa gurin kai ka je gurin sa. An gane ko? Ka ba wanda ya hana ka, wanda in ya samu baya baka, kai in ka samu ka bashi. Wa ta'fu amman zalamaka, wanda ya zalunce ka kai kuma ka mai afuwa. In ya zage ka kai ka yabe shi. Idan kai haka to zaka samu taimako daga wajen Allah. Ko kuma insha Allah wata rana zai dawo shi ma ya soka. Shine idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ka tunkuɗe mummuna da abin da yafi kyau, to sai ga wanda kuke gaba da shi ya dawo ya zama masoyi. In ma bai dawo ya zama masoyin ba, to lalle zaka samu taimako na Allah. Wannan kuma yana cewa yana roƙon, yana da buƙata ne, don Allah malam ina neman biyan buƙata wajen Allah, ina baran addu'an ƴan uwa al'ummar musulmi, na gode. Saboda haka ƴan uwa kuna ji, sai kuma addu'a. Muna fata wannan bawan Allah, Allah ya biya mai bukatunsa da bukatunmu gaba ɗaya. Na'am, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce kul ka ce musu su wayannan mushrikai da suke haramta wasu dabbobi a kansu ko akan wasu ɓangaren su, su ce wannan maza za su ci, mata ba za su ci ba. La ajidu fi ma uhiya ilayya muharrama, ni dai ban samu komai ba ko ba na samun komai fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka min wahayi zuwa gare ni, ba na samun wani abu muharraman. Muharraman ɗin sifa ce li mawsufin mahzub, ay ta'aman muharraman. Ban samu wani abinci da aka haramta ba fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka min wahayi, ala ta'imin, akan wani mai ci. Wannan mai cin namiji ne ko na mace, ya ta'amuhu, wanda zai ci. Wannan ya ta'amuhu din taukidi ne, domin ce ta'imin, mai ci, ismul fa'il. Kaga aka ce kuma ya ta'amuhu, kamar an ƙarfafa ne, domin mai ci shi yake ci. Kamar wala ta'irin ya tsiru bi janahihi, kaga dan ce ya tsiru an san bi janahihi ne, to amma dan a ƙarfafa sai aka ce bi janahihi. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitab, da an ce wani ya rubutu, ka san da me ya rubutu ko? Amma suka ce yaktubuna alkitaba bi aidihim. To wannan duk babi ne na mubalagha. Ko wani ta'imin ya ta'amu, wani mai cin abinci da zai ci abincin, a ce haramun ne, ban samu komai ba illa an yakuna mai tatan, sai dai in wannan abincin ya zama mushi, to wannan haramun. Aw daman masfuhan, ko kuma jini da yake kwarara. An ce daman masfuhan shine jinin da yake kwarara, amma jinin da yake daskararre, jinin da yake kwarara a jikin dabba in an yanka ta, ko kuma jinin da yake kwarara a jikin dabba in an ji mata ciwo, wannan jinin bai halatta ka tara koko jini yana fitowa ba ka tara koko ce zaka sha wannan jinin, shine daman masfuhan. Amma akwai jinin da yake jini ne amma ya daskare, kaman hanta da saifa, wannan jini ne amma daskararre. Kaman kuma ma yakhtalitu bil lahm min ad-dam, kaman jinin da yake ya cuɗanya da jini. Duk magabata suka ce wannan babu laifi. An tambayi Jabir dan Abdullah yake cewa Aba Mijlis amma yaktalitu bil lahmi min ad-dam, abin da yake gauraya da nama na jini, wa anil qidr yura fihi humratu dam, ko kuma bishi abin nan qidr, tukunya, an ana dafa nama sai a ga jini jini ya taso saman naman, sai ke cewa la basa bidhalika, duk wannan babu laifi. Dan jinin da ya makale a jikin nama za a iya dafawa da shi a ci, ko jinin da ya shige cikin wani bargo ba laifi za a ci. Inna ma nuhiya ani damil masfuh, abin da aka hana shine jinin da yake kwarara, a tara ƙwarya a ce za a sha, wannan haramun shine damin masfuh. Aw lahma khinzir, ko kuma naman alade, fa innahu rijsun, lalle shi naman alade datti ne, domin yana cin datti, yana cin kazanta, li ta'awudihi aklan najasat, saboda alade ya saba cin najasa. Kuma a zamanance lalle an tabbatar duk masu cin naman alade to su ma akwai cututtuka iri-iri da suke kama su saboda cin wannan naman aladen. Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma fasikanci ya zama an daga sunan Allah bihi da wannan abin yankar wajen yanka sa, wannan ya zama fasikanci, ai kurujin anid ko fita ne daga addini, ko kuma fita daga ainihin yi ma Allah da'a. Dabba da Allah ya halitta ya zamto an zo za a yanka ta kuma a daga murya a kira sunan wani wanda ba Allah ba, shine uhilla. Uhilla shine aka daga ismu ghairillah, sunan wani wanda ba Allah ba. Amma turra ghaira baghin, amma wanda ya matsu wajen cin ɗaya daga cikin abubuwan da aka ambata, ghaira baghin, ya amma ya zama matsuwa ce ba tare da ya yi zalunci akan wani ba, shine baghin, ai ala mutarrin mithlihi, ba ya yi zalunci akan wani da ya matsu irinsa ba. To wala adin, kuma bai wuce gona da iri ba wajen cin abin da aka haramta din. Kamar mutum ya samu mushe ya ci sannan kuma ya ce zai yi guziri, ko da ko ya samu nama wanda ba mushe ba, kaga ya zama adin kenan ko. To duk wanda ya ci a babi na larura, fa inna Allah, fa inna rabbaka ghafurur rahim, lalle mahaliccinka mai gafara ne kuma mai jin kai. To wannan ayar tana cewa babu wani abin da aka haramta sai wayannan abubuwan guda huɗu: jini da alade da kuma abin da aka mata mushe kenan farko ko, sai jini, sai naman alade, sai kuma dabbar da aka kira sunan wani wanda ba Allah ba aka yanka.
Sai ce babu abin da aka nake samu a matsayin haram sai wa'annan abubuwan. Kaga wannan zahirin shi kaman yana takaita haram akan wannan. Yasa Imam Suyuti fi Kitabil Iklil yake cewa ihtajja biha kathirun min as-salaf fi ibahati ma 'ada al-madhkur. Da yawa cikin salaf, sahabbai da wanda suke bayan su, wasu daga ciki sun kafa hujja da wannan ayar wajen halaccin duk abin da ba a ambata a wannan ayar ba to halal ne. Banda mushe, banda jini, banda naman alade, banda wanda aka kira wani wanda ba Allah ba aka yanka, duk abin da ba shi ba to ya zama halal. Domin ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ay yakuna maitatan. Babu wani haram sai wannan abubuwan. An rawaito daga Ibn Abbas yana ganin cewa babu halal babu haram sai abin da aka ambata a wannan ayar. Abu Dawud ya rawaito ya cewa kana ahlu jahiliyyati ya'kuluna ashiya wa yatrukuna ashiya taqadduran. Yace yan jahiliya suna cin wasu abubuwa, suna barin wasu abubuwa dan nuna kazanta. Fa ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya aiko annabinsa, wa anzala kitabahu, ya saukar da littafinsa, wa halla halalahu wa harrama haramahu, ya halatta halal ɗinsa, ya haramta haram ɗinsa. Fama ahalla fa huwa halal wa ma harrama fa huwa haram. Da abin da Allah ya ce halal ne ya zama halal, abin da ya haramta ya zama haram. Wa ma sakata anhu fa huwa ma'fuun, abin da ya shiru kuma to an yi afuwa, an yi rangwame. Mana duk abin da ba a kira sunan shi ba to asali halal ne. Haka an rawaito daga Ibn Umar shi ma. Haka an rawaito da Ibn Abi Hatim ya rawaito bi sanadin sahih an Aisha, ita ma an tambaye ta an akli kulli dhinabin min as-siba, game da cin namomin daji masu akaifa, wa mikhlabin min at-tayr, ko kuma tsuntsaye masu su ma kaifi, masu kumba mai ƙarfi ta farauta. Sai ta karanta wannan ayar, kamar tana ganin cewa babu wani haram sai abin da ke cikin wannan ayar. An gane ko? To amma sahabbai da dama da jumhurin malamai sun ce wannan ayar ba ta takaita haram kadai, domin wannan ayar ta sauka a garin Makka ne. An gane ko? Bayan ta an ambaci wasu abubuwa wanda manzon Allah ya ce haram ne, ko kuma Qur'ani ya ƙaro haram. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ana ƙara samun sabbin hukunci akan abin da aka samu a Makka. An gane ko? Sanda ake Makka an ce haram abu huɗu ne kawai. Amma bayan manzon Allah ya zo Madina, a cikin suratul Ma'ida an ce hurimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bihi, sai aka ƙara wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natiha. Sai aka ƙara al munkhaniqa, dabbar da aka shaƙi, wal mawquda, da wadda aka jefa, wal mutaraddiyatu, da wadda ta gangaro daga dutse ta mutu, wan natihatu, da wadda aka soke ta, wata dabba ta soke ta. Kaga wannan ba su cikin wannan ayar ko? Sannan hadisai sun zo mutawatirai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hara cin naman jakin gida. Luhumu humril ahliya ko? A yaƙin Khaybar manzon Allah an dafa ainihin nama cike da tukunya yana zababbaka. Manzon Allah ce me ake dafawa? Aka ce nan naman doki ne, nan kuma naman jaki ne. Manzon Allah yayi shere ce an hana cin naman jaki na gida banda na daji, saboda a zubar da wannan nama. Ina fata an gane. Sannan manzo Allah ya haramta kullu dhinabin min as-siba, duk wata dabbar daji mai fika wanda take iya kamawa ta gatsa, take iya farauta da bakinta, kaman zaki, kaman damusa, kaman kura, dukkan su haramu ne ba a cin su. Ina fata an gane. Wa kullu dhi mikhlabin min at-tayr, ko manzo Allah ya hana cin duk wani tsuntsu mai kumba da zai iya farauta da ita, kaman me kenan? Kaman shahu ko? Haramun ne cin shahu. Saboda malamai suka ce at-tansisu ala at-tahrim muqaddamun ala umumi at-tahlil aw al-qiyas. Inda aka yi nassi akan cewa abu kaza haram ne, abu kaza haramun ne, to wannan ana gabatar da shi akan umumi na halattawa. Duk abin da ba ambata ba a cikin ayar suratul ma'ida halal ne, haka ne. Amma duk abin da aka zo kuma aka ce yanzu ya zama haram, to yanzu an samu ziyadatu tahrim kenan ko? An samu ƙarin haramci. Da can a garin Makka wayannan su ne kaɗai haram. Yanzu kuma bayan manzo Allah ya dawo Madina an samu mene? An samu ƙari. Ina fata an gane. Wannan shine sai Allah ce mi.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر.
Na'am.
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت
Na'am.
إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم.
Na'am.
ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa 'alal ladina hadu, haka akan wanda suka zama Yahudawa, haramna kulladhi zufur, mun haramta musu duk wata dabba mai kofatu. Ibn Abbas yake cewa kal ibli wan nu'a wan na'am ko wan na'ama, kamar raƙumi da kuma jimina. Suka ce shine alladhi laysa munfarijul asabi, duk dabbar ta zama ɗan yatsunta ba a rarraba suke ba, ko kofatanta bai tsage ba, yana guri ɗaya, kamar agwagwa zaka ita yatsunta a haɗe suke ko akwai fatar da ta mene ta haɗe su. To duk wata dabba da aka kalli kafar ta aka ga cewa kofatanta a haɗe yake guri ɗaya, bai tsage bi ba, ko kuma yatsunta sun manne, to an haramta ma Yahudawa cin shi. Su Yahudawa an haramta musu wayannan abubuwan ne ba wai dan haram ba ne, dan ya zama uquba. Allah ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Saboda zaluncin da Yahudawa suke, sai muka haramta musu ababe masu daɗi da yawa da da halal ne. An gane ko? To an haramta musu kullu dhi zufu, duk wata dabba wanda kofatanta ko kafata haɗe take. Wa min al-baqar, daga kuma shanu, wal ganam da tumaki, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsansu. An gane ko? Eh, mutum in bai Yahudi zai ci nama, to haramun ne ya ci kitse. Ka san ko nama in ya gaure da kitse ya fi daɗi ko? Yasa yanzu ko mutum zai sayar rago za a ce a dan nemo mai kitse kitse. Domin nama sanda kake cin shi in ya zama naman ne zalla, to sai zama tukus haka kaman dusa. Amma in ya gaure da kitse, to zaka ji shi ya fi daɗin taunawa, da ka sa baki sai ya fashe, ko ba ka ba ne? So amma naman ya zama naman ne da zalla yana da saurin ginsa. To sai aka ce an haramta musu kitse. Amma manzo Allah ce la'natullahi alal Yahudi wan nasara. Allah ya tsine mai Yahudawa lokacin da aka haramta musu cin kitse, sai suka narka shi, sai suka sai da shi, sai suka ci kuɗin. Suka ce ai cin aka hana mana ba mai ba, ba kuɗin ba. Duk abin da aka haramta ma cin shi, to haramun ne ka ci kuɗinsa. Wannan ka'ida ce. Kullama haruma akluhu haruma bai'uhu. Duk abin da bai halatta ka ci ba, to bai halatta ka mene ka sai da shi ka ci kuɗin ba. Yanzu haramun ne musulmi ya sai da alade. Yasa in wani baka kyautar alade ba za ka amsa ba, ka ce ai ni musulmi ne. Ko wani baka kyautar giya, sai ka ce ba na amsa, saboda in na amsa haramun ne in sai da ita, haramun ne kuma in ba da kyautarta. Ko kyautar giya bai halatta ka bayar ba. Ina fata an gane. So Allah bai so ya haramta abu kai dabara. Ai ci aka ce kawai kada mu ci. An gane ko? An ba wanda aka yi istithna'i ba, kamar dabba idan ta mutu, tunda asalin dabba ba haram ba ne. Wata ran manzo Allah ya ga wata akuya ta sauda za a yadda ita, sai yake cewa law akhastum ihabaha, inda kun cire fatar. Sai take cewa, sai suka ce ai ta mutu, innaha maita, ta mutu. Sai manzo Allah ce yutahhiru haddibagh, manan jima da za a yi zai tsarkake ta. Aka cire fatar aka jeme ta, shikenan ta yi tsarki. Kaga ita ma ba ci za a yi ba, kuma ita dama asalin dabba halal ce, ko ba haka ba ne? To Yahudawa sai suka yi dabara, sai su narka kitsan sai su siyar. Sai manzo Allah ce Allah tsinuwar Allah ta tabbata akan su akan haka. Illa ma hamalat zuhuruhuma, an haramta musu cin kitse sai dai abin da bayan dabbobin, bayan shanu da bayan mai kenan awaki ya ɗauka mana, sai dan kitsen da ya manne a bayansu, awil hawaya, ko kuma ya kayan ciki, abin da ke cikin kayan ciki, shi ma wannan ba laifi su ci. Aw makhtalata bi azam, ko kuma abin da ya cuɗanya da kashi wanda ba zai iya akan kare shi ba. Allah ce zalika jazainahum bi baghihim, wannan fa mun musu sakamako ne na haramta musu abin da asali ba haram ba ne, bi baghihim, saboda zaluncin su. Wa inna lasadiqun, Allah ce lalle mu masu gaskiya ne fi jami'i akhbarina, cikin dukkan labarin da Allah yake bayarwa, to Allah mai gaskiya ne. Allati min jumlatiha hadha al-khabar, daga cikin labarukan da Allah yake bayarwa akwai wani labarin cewa fa Ga abubuwan da Allah ya haramta, ga abin da ya halatta, kada wani ya zo ya ƙara, kada wani ya zo ya rage. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce me?
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in kadzabuka, idan sun kareta ka su mushrikai ko kuma su Yahudawa, kai duk wannan bayanin suka ce ƙarya ne, to fa qur rabbukum zu rahma, ka ce musu mahalicinku, mamallakinku mai rahama ne. Ma'anan me alakar wannan da cewa in sun ƙaryata Allah mai rahama ne? Ai wanda ya ƙaryata azaba yake jira ko? Sai ka ce a Allah mai rahama ne, ma'ana yumhilukum ala takdhib, zai dan jinkirta muku duk da kun ƙaryata, amma ba zai kama ku take ba, ko ba ka ba ne? Domin wanda ya ƙaryata yayi laifin da ya kamata a kama shi, amma saboda rahamar Allah sai ya kyala mutum. Ka duba da kyau ka gani, in ba Allah ba, ba wanda ake ma laifi ya kyala mutum yana kallon shi sai Allah. Yanzu kama gwamnati laifi, sai dai ba ka shigo hannu ba ko za a ta neman ka nema ana ojiyo kai da sojoji ko 'yan sanda. Bayan da za a kai laifi ana kallon ka a matsayin na mai laifi kuma a baka, sai dai in daman ana son laifin naka ne. To amma Allah da rahamarsa sai ka yi laifi sai ya baka, wai ko ka tuba, shine yumhilukum ala takdhib, yana muku jinkiri duk da kun kareta, amma ba zai kama ku ba take. Abubuwan da yasa Allah subhanahu wataala baya kama bawa take, rahama, rahama. Nabi kuma baya tsoron zaka gudu. An gane ko? Inna ma ya'jalu man yakhafu al-faut, wanda yake tsoron a gudu shi yake sauri, ayi sauri a kawo shi kada ya tsallake boda. Shi Allah bai da boda, wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Shi Allah shi yake ba da mafaka, in an biyo ka ka gudu wajen Allah to zaka samu mafaka. Amma shi in Allah ya ce a kamo ka ko ya tashi kama ka, ba wanda ya isa ya ɓoye ka ko ya baka mafakar siyasa a ce yanzu ka gudu guri kaza. Akwai wanda suke yin laifi a wata ƙasa ko su gudu wata ƙasa. Muna karantawa zaka ji labarin lokacin mulkin Buhari na farko, akwai wani minista Umar Dikko suna shi ko, bayan an yi juyin mulki ya gudu Ingila. Ita kuma gwamnati ta sa ƙahon zuƙa sai ta kamo shi. Aka tura wasu 'yan Isra'il, 'yan Yahudawa na Isra'il, suka je ƙofar gidan shi suka danna mai allura, suka sa shi a akwati, aka kawo shi aka auna shi a Najeriya yawai za a ɗauko shi a kawo shi Najeriya. An sato shi kenan a matsayin kaya ne kawai. Ƙarshe aka daman kayan diplomasiya ba a bincika su ko? Idan ka zo airport, inda kaya daga embassy suke na wata ƙasa diplomasiya, su ba a bincika su. Amma ranan aka yi rashin sa'a, aka ce sai an bincika wannan akwatin. Ana buɗewa sai ga Umar Dikko a kwance, an mai allura ta bacci, za a sato shi. Ƙarshe hukumar ita kuma Ingila tunda ta bashi mafakar siyasa ta ce ba ta yadda ba, ta kama wannan jirgin. Akan wannan sai da alaƙa ta yi tsami tsakanin Najeriya da Ingila. Kuma ƙarshe dai bai dawo Najeriya ba har sai lokacin da gwamnatin ta tafi aka mai afuwa ko zamanin Babangida sannan ya dawo Najeriya. Kaga ashe gwamnati ta mutane ana guduwan mata. Za ka iya ma gwamnati laifi ka gudu, sai dai a dabara a kamo ka, ko ka kamu ko ka ƙi kamuwa ko. Na san ƙasashe da dama, wasu ko da adalci wasu da zalunci, sukan yanke ma mutum hukuncin kisa ghiyabiyan. Manan ghiyabiyan, kana wata ƙasa amma kama ƙasar ka laifi, sai a kai ka kotu baka nan fa, a ce to ana zuhumar ka da laifi kaza da laifi kaza da laifi kaza, saboda alkali ya yanke ma hukuncin kisa. Duk ran da ka duro ƙasar nan to za a yi kashe ka. Shi kuma yana can wata ƙasar yana harkokinsa, ya ce ba zan dawo ɗin ba. Ba shi kenan ba. Yanzu ko ƙasar Masar akwai mutanen da ta yanke musu hukuncin kisa suna wace ƙasar. Akwai babban malamin musulunci Sheikh Yusuf al-Qaradawi, yana ƙasar Qatar, a can ya rasu, amma a Masar ƙasar shi ta haihuwa su sun yanke mai hukuncin kisa, suna jiran shi ya dawo, shi kuma ya ce ba zai dawo ba. Ba shi kenan ba. Haka Allah ya anshi rayuwar shi a wancan ƙasar. Kaga mulkin ɗan adam yana da me? Yana da iyaka, yana da boda da ka tsallaka ka sha, ka tsere kenan. Yasa yanzu in aka yi mutum kotu aka yanke mai hukunci aka ce za a ba da belin shi, wani zuma akan ƙwace mai passport ɗin shi ko alƙali ce to amma zai kawo passport ɗin shi wai saboda kai ya tsere.
Amma shi Allah bai da boda da zaka tsallaka yanzu ka ce yanzu baka cikin mulkinsa. Babu. Yasa zaka yi ta saban Allah ya rabu da kai. Saboda ya san ba inda zaka je, kana nan cikin damƙansa. Nanu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Da ya ce a kamo ku yanzu a kamo ka. Ba za a ce an je an duba an duba ba ganka ba. Ba wannan a mulkin Allah. To shi sa bai yin gaggawan kama. Saboda rahama, saboda kuma baya tsoron za a kuce mai. An gane ko? Shi sa ce fala taktarru bi imhalihi fa innahu la yuhmil. Kada ku rudu da jinkirin da yake baku. Lalle Allah yumhilu wala yuhmil. Yumhilu wala yuhmil. Mana yana dan yin jinkiri, yana talala, amma baya ihmali, baya watsi da kai gaba ɗaya ya baka kai abin da kaga dama, baya wannan. Amma dai zai iya baka shekara 1000 ma, domin ya san za ta kare. Wannan shekara 1000 kai ne kake ganin ta 1000, shi a gurin shi kwana ɗaya ne. So in ya baka shekara 1000 kana abin da kaga dama, to ran da ya kama ka zai ce kwana ka ɗaya kana tsalle tsalle. Afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ce inda za mu ji yadda su daɗi shekaru masu yawa, to sai kuma abin da aka musu alƙawari ya zo na azaba, da an kama su, to wancan jin daɗin me amfaninsa? Iza kafiri da ya shiga hannu, awwala dammatin fil qabr, damka da matsa da farko da za a ma mutum a kabari za ta sa ya manta da duk wani daɗin da ya ci. Sai ga mutum a kabari. To Allah subhanahu wataala ce yana da rahama. Kaga nan kamar tsoratarwa ne da kuma kwadaitarwa ko? Allah mai rahama ne, duk laifin da kai mai rahama ne. Ya daga ma kafa amma jinkiri saboda ka samu ka tuba, saboda Allah ya fi sanya ma rahama fiye da ma azaba. Amma fa in ka ƙi ka kangare, to ka sani wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimi. Ba wanda isa ya maida azabarsa daga mutane mujrimai. Idan Allah ya turo azaba, to ba wanda isa ya ɗauki azaba. An gane ko? Idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. In azaba ta afku, laysa laha min dunillahi kashifa. To amma yanzu akwai dama, akwai lokaci. Allah subhanahu wataala ya ba mu lokaci. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nazir. Ashe ba mu raya ku ba, ban baka lokacin da mai tunani ya kamata ya tunani ba, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Domin in azabar Allah ta zo, ba wanda ya sai ce a dakata. Shine la yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Ba iya mai da azabarsa daga mujrimai in ya turo ta. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا
Na'am.
ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Na'am.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Allah subhanahu wataala ce sai yaqulu alladhina ashraku, wanda suka yi shirka zaka ji sun ce ma in an kure su kenan, law sha Allahu ma ashrakna, ai da Allah ya nufa ai da ba mu shirka ba, wala aba'una, hatta iyayenmu ma da ba su shirka ba, wala haramna min shay, da kuma ba mu haramta komai ba. Yanzu ba su da hujja kenan, sai suka koma suna kafa hujja da kaddara, cewa ka Allah ya kaddaro. Allah ya gaya mana suna yawan cewa haka, sai qulul ladina ashraku law sha Allahu ma ashrakna. A wata riƙe cewa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. A wata riƙe cewa qalu law sha ar-rahmanu ma abadnahu ma lahum bidhalika min ilm. A wata riƙe cewa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lil ladina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Nan ce ku dinga ba da sadaka mana, ku dinga ciyar da talakawa. Sai ce to ai da Allah ya ga dama da ya ciyar da shi, tunda shi Allah bai ciyar da shi ba mu ma ciyar da shi. Ai tunda ga Allah ya bashi da yunwa, to a bashi da yunwa kawai.
In Allah ya ga dama zai ciyar da shi. Wannan Allah yana so ya gasu cikin yunwa ne. To wannan shi ake ce ma al-ihtijaj bil qadr. Law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya nufa da ba mu shirka, wala aba'una, mu da iyayenmu, wala haramna min shay, da ba mu haramta komai ba da ake cewa mun haramta kaza, Allah ne ya kaddaro mana. Kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce haka dai wanda suke kafin su suka karyata, in an musu wazi me kun su imani su ce a haka Allah ya kaddara. Haka suka dinga yi hatta zaqu ba'sana, har suka dandana azabun. Qul, ka ce musu, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, to kuna da wani ilimi ne ku fito mana da shi? Mana kun ce ba dan Allah, inda Allah bai nufa da ba ku shirka. To kuna da ilimin da yake na cewa Allah yana son shirka? Kaman su sun kasa bambanci tsakanin mashi'a da kuma arrida da mahabba. Mana akwai mace tsakanin mashi'a, abin da Allah ya nufa ya halitta, da kuma arrida wal mahabba, abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Su sun hada, suna ganin duk abin da ya faru a duniyan nan, tunda dai Allah ne ya kaddaro ya faru, to Allah yana son abu. Wanda kuma ba haka ba ne. Akwai abubuwan da Allah ya kaddaro saboda hikima baligha, amma kuma bai san abu. To su sai su ce a duk abin da muka yi Allah ne ya sa. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna aba'ana, sai su ce mene? Wallahu amarna biha. Sai Allah ce inna Allah la qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ina fata an gane. So akwai bambanci tsakanin abin da Allah ya halitta da kuma abin da Allah yake so. Su sai suka hada. Yanzu waye halicci Iblis? Allah ko? Amma yana son shi? Yana son ayyukansa? Awo. Allah shi ya halicci Fir'auna, amma bai son aikin Fir'auna, bai son Fir'auna. Shi ya halicci Hamana da Qaruna da Abu Jahal da Abu Lahab, duk wannan Allah ne ya halicce su, amma kuma bai son su, kuma bai yadda da su ba, kuma bai son aikin su. Isa malai suka ce akwai bambanci tsakanin mashi'a da kuma arrida da mahabba. Mashi'a kauniya ce, abin da Allah ya tsaro zai halitta saboda wasu hikimomi, wasu zaka iya sanin su, wasu ba za ka iya sanin su. Ina fata an gane. To amma duk dai abin da kaga Allah ya halitta to akwai hikima, amma kuma akwai abubuwan da Allah ya halitta amma bai san su. Kuma ko kai dan adam, akwai misali akan kawai zaka ga akwai abubuwan da kana yi amma baka so, amma kuma akwai hikima. Idan mutum bai da lafiya akan kawo mai magani mai ɗacin gaske ko? Idan aka tabbatar mai da cewa wannan ba wani magani sai wannan, in yana da hankali zai sha ko ba zai sha ba? Zai sha. A lokacin da yake sha, kaga yana da yayi niyya ya sha ko bai niyya ba? Yayi niyya, da nufin sa yake sha, da yardar sa yake sha, amma kuma bai san wannan ɗacin, amma kuma yana sha saboda akwai dalilin da yasa yake sha. Wannan misali ne. To Allah yakan halicci abin da baya so, amma kuma sai ya halicce shi saboda akwai wasu hikimomi da za su biyo bayan halittar wannan abu. Ina fata an gane. Yasa malai suka ce bai halatta ka kafa hujja da kaddara ba wajen sabo. La yajuzu al-ihtijaj bil qadri ala al-ma'siyah. Bai halatta ka kafa hujja da kaddara ba a saban Allah. Ibnu Taymiyyah cewa al-qada'u wal qadar yu'manu bihi, yu'minu bihi aw yu'manu bihi wa la yuhtajju bihi. Al-qada'u wal qadar ana imani da shi ne, yadda cewa duk abin da ya faru Allah ne ya kaddara, amma ba a kafa hujja da shi. Me yasa? Saboda ba hujja ba ne. Kuma shi ma dan adam bai yadda ya zama hujja a kansa. Akwai abubuwan da na masalih ne na rayuwarka, zaka ga kakan yi ƙoƙari kai abin da zai amfane ka, kuma kaga guji abin da zai cutar da kai. Ba taɓa samun mai hankali ya aikata abin da zai cutar da shi da gangan ba kuma ya ce haka Allah ya kaddara. To mai bambancin wannan da sabon Allah? Sabon Allah ma yana cutarwa. Yanzu misali, in mutum ya hau gidan sama, bene mai hawa 10, yana so zai sako ƙasa, hanya nawa gare shi? Yana da hanya biyu na sakkowa ƙasa, kuma dukkan su za su kawo shi ƙasa insha Allah. Hanya ta farko ya bi matakala tiryan tiryan, ko zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Hanya ta biyu ya buɗe window ya duro, zai kawo ko ba zai kawo ba? Wanne ya fi sauri ma? Ta window ya fi sauri, ko ba ka ba ne? To amma ka taɓa ganin mai hankali ya buɗe window ya duro ya kakkarye, aka tambaye shi wallahi Allah ne ya kaddara? Ba zai yi ba ko? Saboda ya tabbatar ashe dan adam yana da zaɓi kenan. To me yasa sai saban Allah ne mutum zai saba ma Allah? An ga mai saban nan yana cutarwa, amma da yake cutarwa ba yanzu za ta zo ba, sai yayi sai ce haka Allah ya kaddara. To sai ka duro daga bene sai ka ce haka Allah ya kaddara. Ba taɓa samun mutum yayi ba. Ko hanya mutum ya zo bi, Ya zo mararraba, ga wata hanya ta yi nan, ga wata hanya ta yi nan, kuma kowace hanya za ta kai shi. Sai wasu suka biyo ta wannan hanyar a guje, suka ce wannan hanyar akwai 'yan fashi, akwai 'yan kidnapping, mu ma da ƙyar muka sha, wasu ma an kama su. Wasu kuma sai suka biyo ta wannan hanya, ya hanya lafiya lau, akwai sojoji da 'yan sanda da komai da komai, ga kyau. Da Allah wace hanya zai bi? Straight zai bi wannan ko? Da Allah zai bi wannan ya ce Allah ne ya kaddara? Ya ce to ni dai gaskiya Allah ya kaddara mun wannan, zan bi shi kenan. Law sha Allahu ma salaktu, da Allah bai ga dama da babu wannan hanya ba. An taba samun haka? To ai shi ma hanyar inna hadinahu najdain ne ko? Haka hanyar lahira take, aka ce wannan hanyar in ka bi ta za ta kai ka zuwa ga wuta, wannan kuma za ta kai ka zuwa ga rahamar Allah. To duk wanda ya bi wannan ta wutar bai isa ya ce Allah ya kaddara ba, shi ya zaɓa maka kansa. In haka ne da gaske, to sanda aka kawo mai kofi guda biyu, aka ce wannan madara ce da zuma a ciki, wannan kuma guba ce a ciki, zaɓi ɗaya. Zai zaɓi guban ya ce haka Allah ya kaddara? To ashe ɗan adam ya tabbatar yana da zaɓi. A duniya akwai maslahohin shi na duniya da bai yadda ya jefa kanshi halaka, kuma bai jin cewa akwai abin da yake matsa masa. Ashe kaddarar Allah ba ta nufin tirsasawa, ko ba ka ba ne? Tabbas Allah ya kaddara komai, amma kaddarar Allah ba ta nufin tirsasawa. Allah dai ya kaddara, ya san abin da za ka yi kuma ya rubuta. Amma sanda ka tashi din da zaɓinka da hankalinka za ka zaɓa ma kanka. Kuma saboda yanzu a duniya akwai abubuwan da ka san cewa da ka zaɓe shi zaka sha wahala, yasa baka zaɓen abin da zaka wahala a duniya. Amma a lahira tunda kana ganin ba yanzu ba ne, sai ka zaɓi abin da zai haifar ma da wahala, sai ka ce wai haka Allah ya kaddara. Akwai kisa mashahuriya ko ta Umar ibn Khattab da aka kawo wani barawo, aka tabbatar yayi sata, aka yi bincike, aka tabbatar hukuncin shi yanke hannu. Umar ya ce aje a yanka hannun shi, ya ce ya amiral mu'minin, ina da magana. Me magana? Wallahi satan nan Allah ne ya kaddaro mun, da Allah ya kaddara ba zan yi sata ba. Ce to shikenan, mu ma Allah ya kaddara za mu yanke hannunka. Shikenan, kaddara da kaddara ko duk sai kai imani da su. Wa nu'minu bil qadari khairihi wa sharri. Ina fatan gane. So ka iblis yakan zo mai musu, ai Allah ne ya kaddaro mu, inda Allah ya kaddara ba zan yi ba. A rayuwarka ta duniya me yasa baka fada cikin halaka? Ka ce Allah ya kaddara. Ina fata gane. Sannan akwai abin da malamai suke ce mai nadfa'ul qadr bi qadr. Akwai kaddaran ma da ba a ce ka yadda da ita ba, akwai kaddar da in ta fado cewa kai ka tunkuɗe ta. An gane ko? Wannan kaddara ce, wannan kaddara ce. Sai ka ɗauki wata kaddara ka tunkuɗe wata kaddara, kuma duk Allah ne ya kaddara su. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai maganin da muke sha da addu'o'i da ake neman magani, wai suna tunkuɗa kaddara Allah? Allah ya kaddaro ban da lafiya ko? To in na sha magani, maganin zai tunkuɗa kaddara? Yace maganin ma kaddara ne. An gane ko? Allah ya kaddaro rashin lafiya, ya kaddaro kuma a sha magani a warke. Sai ka tunkuɗa kaddarar rashin lafiya da kaddarar shan magani. Allah ya kaddaro in baka ci abinci baka ji yunwa, kuma ya kaddaro in ka ci ka koshi. In ka ji kana jin yunwa kaddara ne, ka ci abinci shi ma kaddara ne. Sai ka tunkuɗa kaddarar yunwa da kaddarar cin abinci. Allah ya kaddaro in ka miƙi kafa a gida baka je makaranta ba za ka zama jahili. Ya kaddaro kuma in ka je makaranta za ka zama malami. Sai ka tunkuɗa kaddarar jahilci da kaddarar zuwa makaranta. Ina fata an gane. Allah ya kaddaro idan za ka yi noma, ka je kai shuka, ka zo kake ta bacci, baka je gona ba, babu huda, babu shuka, babu feshi, Allah ya kaddara amfanin gonarka ba zai ba. Ko zai? Ba zai ba. Sannan ya kaddara in ka je gona kullun amfanin gonarka insha Allah zai kyau. To shine nadfa'ul qadar bi qadar. Wata rana Umar sun zo za su tafi garin Sham, aka ce ana annoba, ya ce mu koma. Wani sahabi yake cewa a firaran min qadrillah, za mu gudu makaddara Allah? Yace nafirru min qadrillahi ila qadrillah, za mu gudu daga kaddara Allah zuwa kaddara Allah. Yace kai ne kaje zaka kiwo, sai ka samu wani kwari akwai ciyayi masu kyau, wannan karin kuma a bushe babu komai. In ka kora raƙumanka da awakinka nan wajen ciyayi masu kyau, me yasa ka kora su? Kaddara. In ka kora su can fa, kaddara. Amma wace kaddara zaka zaba? Ashe akwai kaddara ma da an baka zabi, kuma baka da ilimi, baka je ka leka lauhil mahfuz baka ga me aka rubuta maka, balanta daga ce aka Allah ya rubuta. Ina fata an gane. Saboda kada mutum ya jefa kanshi cikin halaka ko ya miki kafa. Kuma me yasa wai a nan duniya zaka ga kullun muna ƙoƙarin al-akhdhu bil asbab? Yanzu mutum ne yake son 'ya'ya, ya zai aure ko zai koma ne ya ta itikafi yana roƙon Allah, yana cewa ya Allah ka bani da, in Allah ya kaddara in samu da zan samu da, ko na yi aure ko ban yi aure ba. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Zai yi? Dole sai kana da mata ko? To ashe komai Allah ya kaddaro bai kaddarsa. To haka zunubi Allah ne ya kaddaro, amma dan adam yake zabi. A guri ɗaya ne malai suka ce zaka iya kafa hujja da kaddara bayan ka tuba, sai ka kafa hujja da kaddara akan musibar da ta same ka sakamakon laifin da kai. Domin laifi yana kawo musiba ko? To idan ka yi laifi sai Allah ya sa maka musiba sakamakon laifin bayan ka tuba, to zaka iya cewa haka Allah ya kaddaro, amma dai alhamdulillah na tuba. Shine kissar Annabi Adam alaihi salam da kuma Annabi Musa alaihi salam. A ce ranar tashi alkiyama Annabi Musa zai ce ina Annabi Adam, a nuna mai shi, ce ga Annabi Adam ce. Ya ce anta Adam? Ya ce kai ne Adam? Ya ce ni ne Adam. Anta alladhi khayyabtana wa akhrajtana min aljanna ko? Ce kai ne ka tozarta mu, ka ba mu wahala, ka fitar da mu daga aljanna. Ka san Annabi Musa cikin annabawa akwai yana dan zafi. So shi daman cin ashe yana jin haushi, ya kai suka fito duniya suka fama da Fir'auna. To shi ne ke cewa shi ya ji dalilin da Annabi Adam ya sa ya ci wannan bishiyar ko har ka fito da mu daga aljanna, muka sai da muka sha wahala da kyar za mu koma aljanna yanzu. Sai ke cewa anta Musa, kai ne Musa? Ya ce ni ne Musa. Anta alladhi katabaka Allah khatta laka Allah at-taurata bi yamini, kai ne wanda Allah ya magana da kai ya rubuta ma at-taura da damansa? Ya ce ni ne. Sai ke cewa atalumuni ala shay'in katabahu Allah alayya qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Yanzu Annabi Musa ka zarge ni akan laifin da Allah ya rubuta zan yi shi tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adam ya kura Annabi Musa. Kaga Annabi Adam ya kafa hujja cewa laifin nan da yayi fa Allah ya rubuta zai tun kafin ya halicci sama da ƙasa shekara 50,000. Suka dole he. Amma yaushe kafa hujja da wannan kaddarar? Bayan ya tuba ko? Fa asa Adamu rabbahu fa ghawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Ya tuba ne a kiyama, yana magana kan abin da ya biyo bayan laifin. Dama Allah ya kaddara Annabi Adam zai ci bishiyar nan, kuma in ya ci bishiyar za a kore shi daga aljanna. Haka Allah ya rubuta. Amma Annabi Adam da zaɓinsa da ganin damarsa ya ci wannan bishiyar. Ina fata an gane. To Allah baya mutum ukuba a abin da bai da zaɓi. Yasa kai da kanka zaka iya raba ayyukanka gida biyu. Ko akwai ayyukan da ka tabbatar kana da zaɓi, akwai ayyukan da ka tabbatar baka da mene zaɓi. Ayyukan da baka da zaɓi, ka taɓa jin an ce ga hukuncin wanda ya yi su? Ce duk wanda ya hamma, duk hamma ɗaya la zunubi 10. Ka taɓa jin wannan? Saboda baka da zaɓi ko? Ko a ce to an haramta atishawa, atishawa ɗaya bulala 10. Ka taɓa jin wannan? Saboda baka da zaɓi. Ko a ce duk dogon mutum to lallai zai gane kurin shi a lahira. Saboda bai da zaɓin ya zama dogo ko? Ko a ce wailul lil qasirin, azaba ta tabbata gajerun mutane. Ka taba jin wannan? Saboda da dogo da gajere suna da zaɓi? Yasa wata rana akwai malamai masu wasu yan bid'a da suke da aqida ta jabariya. Ma'anar jabariya suna cewa dan adam bai da zaɓi. Sai aka kamo wani dan sani, masu sani a kasuwa, yana yankar ajihu. Da aka kamo shi sai shugaban ya ce wannan yayi sani an kama shi saboda ka aje a mai bulala 15. To sai wani malami ya soya ma wancan dan bid'ar raddi amma a kaikaice. Sai ce a in an tashi ba 15 za a mai ba, 30 za a mai. Domin shi wannan dan sanin an ce yana da mai ido ɗaya ne, irin shi ɗaya ya ɗan lalace haka yana hararan garki, a'war ne. Sai ce kamar bulala 30 maimakon 15. Bulala 15 a madadin satar da yake yi da sanin da yake, bulala 15 kuma a madadin idan ɗaya da yake da shi. Wa ya ce ya zama mai ido ɗaya? Sai ce to ya za a mai bulala akan abin da bai da zaɓi? Sai ce to ashe satar da yana da mai kenan? Yana da zaɓi. Ashe ayyukan ɗan adam iri biyu ne ko? Akwai ayyukan da kana da zaɓi, akwai ayyukan da baka mene? Baka da zaɓi. To duk ayyukan da baka da zaɓi Allah bai kama ka da laifi. An gane ko? Ayyukan da kake da zaɓi kuma yana kama ka da laifi. To kowa ya san cewa tabbas ɗan adam yana da ayyukan da yake da zaɓi, in ya ga dama yayi. Yanzu masallacin nan waye yake jin cewa dole aka mai? Ya ji wani tsungulin shi ake cewa dole sai ya zo masallaci, in bai zo ba ko ya bani ya lalace. Akwai wanda ya ji haka? Kowa zaɓin shi ne ya zo ya kawo shi mene masallacin nan. Ran da ka ga dama ka ce kai gobe ma ba zan zo ba. Yanzu hatta azumin Ramadan nan da muke, in ka ga dama ka ce ba za ka yi ba, ba za ka ji mala'ika ya falla ma mari ba, ko ba ka ba ne? Amma in kana zaune cikin ka ya kulle, kana da zaɓin ka ce za ka je bai ko ba za ka je ba? Akwai zaɓi a wannan? Dole ka je ko? In ba ka ba za ka zauna lafiya ba. To yasa kaga wannan ba a ce in ka je bayi ba, ba a sa doka cewa to ya jama'a Kowa an bashi dama ya je bayi sau ɗaya a rana. In ka je na biyu to kayi laifi. Akwai wannan? In zaka je bayi sau 10 a rana baka da laifi, domin sanda cikinka zai murɗe kai ma baka sani ba. Kaga ashe ba a kafa hujja da saban Allah, domin duk wanda ya saba ma Allah da zaɓin sai saba. Iza Allah ce kawai wannan makarita ne, kazalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Sai Allah ce kul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. To kuna da wani ilimi? Yanzu wannan bayanin da muka shine ilimi ko? Akan cewa aikin nan adam akwai wanda yake da zabi, akwai wanda bai da zabi. Ko kuma kun ce gaba ɗaya iri ɗaya ne, to akwai ilimin da yake nuna haka? In tattabi'una illa zanna, ba komai kuke bi ba sai zato. Wa in antum illa takhrusun, ba komai kuke ba sai kirdadu da shaci faɗi da muranka. Sai Allah ce mi kul falillahi alhujjatul baligha.
قل فلله الحجة البالغة.
Na'am.
فلو شاء لهداكم أجمعين.
Qul ka ce musu falillahi alhujjatul baligha, Allah shike da hujja akan bayinsa, hujja gamsashiya. Ba wanda ya sai je lahira ya ce wai shi ba a gamsar da shi ba ne, a'a, hujja gamsashiya Allah ya baka ita ta hankali da ta nafsi. Amma falau sha'a lahadakum ajma'in. Duk wannan bayanin da aka yi sai in Allah ya nufa da Allah ya nufa da ya shirya ku gaba ɗaya. Amma wasu za a ta bayanin, za a ta bayanin, amma sai su kasa fahimta. Da Allah ya ga dama da sai ya fahimtar da su, amma sai Allah ya bar su saboda ya san ko ya fahimtar da su din ma to ba za su yi amfani da fahimtar ba yanda ya dace. An gane ko? Ba za su gode ba. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Duk wanda kaji Allah ce Allah bai shiyar da shi ba to bai cancanta a shirye da shi ba. An gane ko? Saboda matsalolin shi ne yasa aka bar shi haka. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik. Akwai sakataren masallaci Alhaji Lawal bai da lafiya, muna fata Allah ya bashi lafiya. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.